Gaba akan bayanan sallah. Jiya mun yi bayani akan dukkan mai sallah yana daga cikin kwaikwayon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Idan ka yi kabbara, to abin da yake maka saura mataki na biyu a sallah shine ɗora hannu akan ƙirji. Mun yi bayani akan cewa asiha da kutubu sunan dukkansu sun rawaito akan cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ɗora hannu akan ƙirjin shi, ya ɗauki hannun shi na dama ya ɗora ya riƙe hannun shi na hagu ko wurin gwiwa hannu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kame ya ɗora shi akan ƙirji. Muka ce kuma babu hadisi ingantacce daga Annabi, kamar yadda Ibn Hajar al-Asqalani ya tabbatar a cikin Fathul Bari, haka Nail Autar Imam Shaukani ya hakaito daga Ibn Hajar a cikin Fathul Bari akan cewa babu hadisi ingantacce daga Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya yi sallah hannun shi a sake. Saboda haka yin sallah hannu a sake baya daga cikin kwaikwayon sallah ko kwaikwayon aikace-aikace Annabi a cikin sallah. Shi yasa muke jan hankalin 'yan uwa musulmi. Adawa da hasada da hamiya kai sa su su yi girman kai, su saba ma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Muna kiran ka ne akan tafarki na gaskiya, addini ingantacce daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ga abin da yake a cikin sallar shi. Dukkan mutumin da ya faɗa akan haka, to ya yi faɗa da sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wannan abu ne tun wancan lokaci. Imam Malik yake cewa inna mimma adraka nas min kalamin nubuwwati al-ula idza lam tastahi fasna' ma shi'ta. Yace babun wad'ul yumna ala al-yusra. Masu cewa su Malikawa ne, littafin da Imam Malik yayi, Muwatta Malik, a lokacin shi babu wani littafi tsabtatacce ingantacce kamar nashi, sai da zawa Imam Bukhari ya zo. Hatta Imam Shafi'i ya tabbatar akan cewa, ya ce ma tahta adimus sama, a dukkan duniyar sama da ƙasa babu wani littafi a yanzu wanda ya kai Muwatta Malik. A cikin shi ne Imam Malik ya ce bab wad'ul yumna alal yusra, babu ne na ɗauka hannun dama a ɗora ga hannun hagu. Ya ce wannan inna mimma adrakan nas, abin da mutane suka iske daga cikin aikace-aikace na annabawa, abin da mutane suka iske, ya ce cewa in baka jin kumiya ka aikata abin da ka ga dama. Ana rashin kwaikwayon annabawa, wannan shi ke sa mutum ya aikata abin da ya ga dama. Sai sa muka ce sallah annabi ce, kowane musulmi dole shi ne ya yi sallah kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam.